Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Asabar za a ji cewa yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta ta tsawon kwana 3 tsakanin Rasha da Ukraine ta fara aiki domin baiwa Rasha damar bukukuwanta na tunawa da murƙushe gwamnatin Jamus ta 'yan Nazi a yaƙin duniya na biyu. Firaministan Birtaniya Keir Starmer na ci gaba da fuskantar matsin lamba kan ya sauka daga mukamin bayan da jam'iyyarsa ta Labour ta sha mummunan kaye a zaɓuka. A Najeriya, masana shari'a na ci gaba da sharhi game da ɗage shari'a da Nafi'u Bala na jam'iyyar ADC ya shigar a wata babbar kotun tarayya da ke Abuja da ta ɗage sauraron sai abin da hali ya yi.
To cewa da ya ɗage har sai lokacin da aka abun nan, sai a ga kamar ana nufin wani dogon lokaci ne, amma ni a fahimta na ba wai ana nufin wani dogon lokaci ne zai ɗauka kafin nan a samu wannan abun nan ba.
Haila yau a Najeriya, tsohon ministan sadarwar ƙasar kuma mai neman takarar gwamna a jihar Gombe a APC, Farfesa Isa Ali Pantami, ya lashe takobin yakar tsarin da aka bi wajen fitar da ɗan takarar gwamnan jihar, ya ce bakin rai bakin fama.
Ko sanadin raina zai, babu gudu babu ja da baya. In aka yi adalci a kowane mataki, duk wanda ya samu namu ne. In an yi zalunci, har ga Allah za mu yaƙi zaluncin. Abin da ke gaya maka ba fa da baki ba ne, za ka ga yaƙin da baka taɓa ga irinsa na zalunci ba a Najeriya, baka taɓa ganin irinsa ba.
To za a ji wannan a filin Gane Mini Hanya tare da Sheikh Pantamin. Akwai kuma wani rahoton na zargin rasuwar wani yaro almajiri a hannun 'yan sanda sakamakon azabtarwa a jihar Katsina a cikin shirin da ni Muhammad Annur Muhammad zan gabatar. Bari mu fara da labaran duniya tukuna. An yi amanna cewa yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta ta tsawon kwana 3 wadda shugaba Trump na Amurka ya samar a tsakanin Rasha da Ukraine ta kankama.
Previous truces have seen the fighting continue with both sides.
Wakilin BBC ya ce a yarjejeniyoyin dakatar da buɗe wuta da aka yi a baya sun ci gaba da yaƙi inda kowane ɓangare ke zargin ɗayan da saɓawa. Daman an tsara za ta fara aiki ne a yau Asabar, ranar da Rasha za ta fara bikin tunawa da nasarar da ta samu ta murƙushe gwamnatin Jamus ta 'yan Nazi a yaƙin duniya na biyu. Shugaba Zelensky na Ukraine ya umarci dakarunsa da kada su kai hari kan dandalin Red Square da ke Moscow, inda Rasha za ta yi babban faretin sojinta. Daidai cewa a bana ba za a yi bikin sojin ba da manyan motocin yaƙi na igwa da kuma makamai masu linzami. A ƙarƙashin yarjejeniyar dakatar da buɗe wutar, ƙasashen biyu sun amince su yi musayar dubban fursunonin yaƙi. Firaministan Birtaniya Keir Starmer na ci gaba da fuskantar matsin lamba daga cikin jam'iyyarsa ta Labour a kan ya sauka bayan da ta yi asara sosai a zabuka daban-daban a faɗin ƙasar a jiya Alhamis. 'Yan majalisar dokoki sama da 20 na jam'iyyarsa suka fito fili suna kiran da ya sauka ko kuma ya sanya wani lokaci da zai ajiye mukamin. To amma shi ko ya ƙememe, ya ce a tafau ba zai sauka ba, yana mai alkawarin shawo kan matsalolin da al'ummar ƙasar ke nuna damuwa a kansu ya kuma gina haɗin kai. A zaɓen ƙananan hukumomi na Ingila, dukkanin manyan jam'iyyun ƙasar biyu, Labour mai mulki da kuma Conservative mai hamayya, sun yi rashin nasara sosai, galibi a hannun jam'iyyar Reform UK mai ra'ayin riƙau. Haka kuma jam'iyyar ta Labour ta sha gagarumin kaye a zabukan majalisar dokokin yankin Wales, kamar yadda a Scotland ma jam'iyyar National Party ta yi nasara ta cin kujeru, wato majalisar dokokin yankin, fiye da kowace jam'iyya, amma kuma bata samu rinjayen da take buƙata ba. Gwamnatin Siriya ta sanar da kama wasu manyan hafsoshin sojin ƙasar na lokacin mulkin hambararren shugaban ƙasa Bashar al-Assad. Ma'aikatar harkokin cikin gida ta ce Kardal Ahmad Ayyub shine shugaban sashen bayanan sirri na rundunar sojin sama a birnin Dera, inda ta nan ne tawayen ƙasar ta Siriya ya fara a 2011. Gwamnatin na zarginsa da hannu a kai harin guba a kan yankin gabashin Ghouta da ke wajen Damascus a shekara ta 2013 da kuma hannu a kisan fararen hula.
That was one of the worst atrocities of the Civil War.
Wakilin BBC ya ce wannan na ɗaya daga cikin abubuwa na tsabar rashin imani mafiya muni da aka aikata a yaƙin basasar, wanda aka yi amanna ya kashe mutum 1,400 da suka hada da yara. Ma'aikatar cikin gida ta kuma ce ɗaya hafsan Birgediya Sahal Fajr Hassan shi ma an kama shi bisa zargin gallaza a 'yan ƙasar ta Siriya a lokacin yaƙin basasar. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Hotunan tauraron ɗan Adam sun nuna wata malalar mai da ta kai ta faɗin murabbi'in kilomita 50 a kusa da tsibirin Kharg, babbar cibiyar samar da mai ta Iran, a makon nan. Ba dai san takamaimai mai ya haddasa malalar ba da aka gani a gabar yamma ta tsibirin.
Wata ƙungiya da ba ta gwamnati ba mai lura da batutuwan rikici da kuma muhalli, The Conflict and Environment, dalar ta yi kama da ta mai kuma tana kwaranya ne zuwa kudanci. Tsibirin Kharg nan ne Iran take da yawancin rijiyoyin mai da bututun mai da tankunan ajiya da dai sauran kayayyaki na harkar manta. Amurka ta tabbatar cewa za ta shirya babbar tattaunawa ta tsawon kwana 2 tsakanin Isra'ila da Lebanon ranar Alhamis da Juma'a na mako mai zuwa. Ta ce ɓangarorin biyu za su tattauna ainin akan samar da cikakkiyar yarjejeniyar zaman lafiya da tsaro. Har yanzu dai a hukumance akwai kwarya-kwaryar yarjejeniyar zaman lafiya tsakaninsu. To amma jami'an Lebanon sun ce hare-haren da Isra'ila ke kaiwa a kudancin Lebanon din sun hallaka mutum bakwai a jiya Juma'a. Goyon bayan Iran ta ce ta kaddamar da hare-haren makamai masu linzami da na ƙananan jiragen sama marasa matuƙa akan sansanonin sojin Isra'ila domin ramuwar gayya akan harin da Isra'ila ta kai Beirut ranar Laraba wanda ya kashe ɗaya daga cikin manyan kwamandojinta. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai rahotannin da ke tafe. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, ana ganin yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta ta tsawon kwana 3 wadda shugaba Trump ya samar a tsakanin Rasha da Ukraine ta fara aiki. Daman dai an shirya za ta fara aikin ne a yau Asabar, ranar da Rasha za ta fara bikin soji na tuna da nasarar da ta samu ta murƙushe gwamnatin Jamus ta 'yan Nazi a yaƙin duniya na biyu. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
A wani sako na shugaba Trump ya ce shi da kansa ya nemi a tsagaita wutar na tsawon kwanaki 3, kuma ya ji daɗin yadda shugaba Putin da Zelensky suka amince da hakan. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya amince da tsagaita wuta a tsakanin 8 zuwa 9 ga watan Mayu gabanin bikin tunawa da nasarar da Soviet ta samu a yaƙin duniya na biyu. Sai dai gabanin tsagaita wutar, Kiev ta ci alwashin kai hare-hare farawa daga ranar 6 ga watan Mayun da muke ciki, inda shugaban Ukraine Zelensky ya gargaɗi shugabannin duniya da ƙauracewa bikin nasarar ta Soviet da za a yi a Moscow a ƙarshen mako. Sai dai ita ma Rasha ta mayar da martani inda ta ce idan har Ukraine ɗin ta kai mata hari wajen bikin, za ta mayar mata da martani ta hanyar kai munanan hare-hare ta sama kan Ukraine. Sai dai yanzu da alama dukkan ɓangarorin biyu sun amince da tsagaita wutar na kwanaki 3 da za a kwashe ana wannan biki tare da musayar fursunoni. Sai dai an samu irin wannan yarjejeniya a baya kan rikicin, sai dai dukkan ɓangarorin biyu sun kare yarjejeniyar. Tuni dai shugaban Ukraine Zelensky ya umarci dakarunsa da kada su kai hari kan dandalin Red Square da ke Moscow, inda Rasha za ta yi babban faretin sojoji. Wannan dai shine karon farko a tsawon gwamman shekaru da za a gudanar da wannan biki ba tare da an yi baje kolin makaman sojin Rasha ba. An kuma yi gargaɗi da sanar da al'ummar birnin Moscow da St. Petersburg da cewa za a katse intanet ɗinsu ta waya saboda dalilan tsaro. Bikin da yakan ja hankalin baƙi daga ƙasashen waje masu ɗimbin yawa, sai dai a wannan karan iya shugabannin Belarus da Malaysia da na Laos da sauran manyan baƙi kalilan ne za su halarci bikin na bana.
Rahoton Khalifa Shehu Dokaji kenan. To sai kuma siyasar Najeriya, inda masana shari'a ke ci gaba da sharhi game da ɗage shari'a da Nafi'u Bala Gombe na jam'iyyar ADC ya shigar a wata babbar kotun tarayya da ke Abuja, ɗagewar da sai abin da hali ya yi. A shari'ar dai yana ƙalubalantar shugabancin da David Mark yake wa jam'iyyar ne. Dr. Suleiman Usman Santuraki, malami a makarantar horar da lauyoyi ta Najeriya wato Nigerian Law School da ke Enugu, ya yi ƙarin haske akan matakin ɗage sauraron ƙarar da kuma abin da hakan ke nufi a fahimtarsa, hirarsa da Usman Minjibir.
Kasan ita kotu in tana sauraron kara, duk lokacin da ɗaya daga cikin waɗanda suke ko wanda ake kara ko wanda ya kai kara suka nemi cewa kotun ta duba ko tana da hurumi na sauraron karan, ko suka nemi a ɗage karan a gaban kotun. To dama wannan shine abun da kotu ke yi, domin kasan shi wanda ya shigar da kara cewa yi sun nemi a shugaban alkalai wato chief judge cewa ya ɗauke karan a gaban wannan kotu, bayan da ita kotun koli ta ba da matsayinta akan wannan issue, suka ce su kara dawowa inda ake karan. So da suka faɗa ma kotun cewa su sun rubuta ma alkalin alkalai cewa ya ɗage karan a gaban wannan kotu, to shine shi alkalin sai ya ce to bari ya ɗaga ya jira har sai lokacin da ya samu abun nan daga wurin shi alkalin alkalai ko me zai faɗa. So hakan na nufi an tsayar da karan har sai an samu abun da alkalin alkalan ya faɗa, ko ya ce ya ɗage ya kai wani kotun, ko ya ce ya ci gaba.
To kamar bisa doka akwai wani wa'adi haka ko lokaci da ake sa ran shi alƙalin alƙalan ya kamata ya mai da martani ko a ɗau wani mataki haka?
A'a, ba wani lokaci, amma dai ba na tsammanin wani abu ne da zai daɗe. Kawai wato cewa da ya ɗage har sai lokacin da aka abun nan, so ba shi yasa sai a ga kamar ana nufin wani dogon lokaci ne, amma ni a fahimta na ba wai ana nufin wani dogon lokaci ne zai ɗauka kafin nan a samu wannan abun nan ba.
To misali idan bisa fahimtar za a daɗe ne haka, wato an ɗage har illa ma sha Allahu, wane zaɓi ne yanzu ya rage wa ita jam'iyyar ADC?
Eh to, zaɓi ai yanzu karan na nan tana gaban kotu. Kawai ita wannan kotun ba za ta ci gaba da sauraron karan ba sai lokacin da aka ce mata gida ko alkali alkalai ya ce ta ci gaba, ko a'a alkali alkalai ya ce ya ɗage ya kai gaban wani alkali. Duk dai still zai zama the same court ne, amma ko a kai gaban wani alkali ko a ce mishi shi wannan alkalin ya ci gaba.
E, misali akwai yiwuwar su ga cewa lokaci zai iya ƙure musu tunda su suna son a gaggauta kowa ya san na yi haka. Idan suka ga lokaci zai ƙure.
Ai dama shi ma alkalin ya ce zai a gaggauta jin karan da.
To menene ya rage musu?
Eh to, yanzu gaskiya tsakanin abu biyu ne, ko dai su jira don a yanzu kaga tun da ita kotun koli dama ta riga da ta ba da matsaya akan wannan cewa na a tsayar da inda abun nan yake, so ana nan tsaye inda kotun koli ta ce a tsaya. In suna so yanzu ko za su ƙara ɗaukaka karan ne ko za su kuwa jira, dole ne ma a jira a kara a kai karan gaban wani alkali ko a ce wannan alkalin ya ci gaba, shine dai ga dukkanin alamu abun da zai faru.
Dr. Suleiman Usman Santuraki, malami a makarantar horar da lauyoyi ta Nigeria, wato Nigerian Law School kenan da ke Enugu. To har wa yau dai a Najeriya, a jihar Katsina da ke arewa maso yammacin ƙasar, ana zargin jami'an 'yan sanda da azabtar da wani almajiri har ta kai ga ya mutu a hannunsu. Malamin almajirin ya ce jami'an 'yan sandan garin Yankara da ke karamar hukumar Faskari ne suka kama shi kuma sun tabbatar masa da cewa ya rasu a hannunsu. Ga rahoton Muslim Muhammad Yusuf.
Bayanai sun ce rundunar 'yan sandan dai ta kama almajirin ne bisa zarginsa da hannu a wani batun satar buhunan wake da wani makocinsu ya yi, inda ya yi ikirarin cewa ya aikata laifin ne tare da taimakon almajirin mai suna Bishir. Malamin almajirin da ya buƙaci a saka sunansa ya yi min bayanin ainihin abin da ya faru, inda ya ce ko a lokacin da jami'an suka ba su yaron domin kai shi asibiti ya riga ya rasu, amma sun ga alamun azabtarwa a jikinsa.
Wani yaro ne ɗan ɗan makwacinmu ya ɗauki wake buhu 8. Da suka je suka bincike shi sai ya ce akwai wani almajiri wanda ya ɗauka ya riƙa mai. Da aka zo dai aka bincike wake aka gane eh lalle wannan wake shine dai wanda ya ɗauka. Shi kuma wannan yaro da ya dawo aka bincike shi da kai ciki, ya ce a'a ba shi ciki, wallahi ba shi ciki. Ya rantsi an baka kuɗi, ya ce a'a ba ba shi ba. Na ce to tunda yan sanda aka ce za a kai mawa ba matsala ba ce a kai musu. To daga nan sai suka zo wajen binciken nan suka yi binciken abin ya fice ka'ida, aka ce sun ɗaura yaron nan suna ta bugu shi asalin wannan wanda muka ake tuhuma cewa shin an baka kuɗi ka da ya ji wahala ya ce eh shi an buɗe ɗaki yaro wannan na turowa shi kuma yana diba mai hanya. Kuma muka ce su ba da shi lokacin nan a je mu je da shi asibiti. Aka ce to ko sun ga ya riga ya galabaita ne suka ce za su kai shi asibiti.
Shamsuddin Suleiman Faskari na ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta Nigeria Human Rights Protection and Initiative ya yi zargin cewa jami'an sun cutar da almajirin kuma ƙungiyarsu tana ƙoƙarin ganin an yi masa adalci.
'Yan sanda sun interrogating nashi, sun ɗage shi, sun sagale shi, sun ɗaɗɗaure shi, wanda zaka ga a picture da na turo maka zaka ga duk ga sawunan na ɗauri, da kuma ma zaka ga kunnen shi ga yanan hajjini irin ya zuba saboda irin da muka je ga yanan yayi kashi, yayi fitsari, yayi menene, irin yanayi mara kyau shine muke zargin yayi sanadiyar mutuwar shi. Tunda muna zargin cewa wannan yaro an tauye haƙƙin shi, wannan cutar da shi da aka yi na azabtarwa da bugu da ɗauri da sagalewa, to muna abin da muke fata shine a yi mai adalci, a kwato mashi yancin shi, duk da yake ya riga ya mutu, su abin da suka su girbi abin da suka shuka.
Kisan wani almajiri dai a cewar malamin ya tayar da hankali a yankin tare da fashe-fashe daga wasu fusatattun matasa, ko da yake daga baya jami'ai sun daidaita lamura, inda ya ƙara cewa tuni aka sanar da iyayen yaron. Malamin ya zargi jami'an da ƙyale ainihin wanda ake zargi da laifin, inda ya ikirarin cewa babban jami'in 'yan sanda na yankin wato DPO ya tabbatar masa da cewa almajirin ya mutu a hannun jami'an su.
Ai da zuwan shi DCO ya ce man yaro dai ya rasu. Na ce to me ya faru? Ya ce man to yaro dai ya rasu. Na ce ka ce dai 'yan sanda sun kashe yaro. Ya ce man to an kashe yaro.
Mun tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Katsina DSP Sadiq Abubakar, inda ya ce labarin ba haka yake ba amma za su ba da nasu bahasin daga bisani. Ana yawan samun irin waɗannan ƙorafe-ƙorafe na mutuwar waɗanda ake zargi da laifi a hannun jami'ai a Najeriya.
Saboda azabtarwa, inda ake zargin wasu da dama na amsa laifin da basu aikata ba don gujewa galabaita, lamarin da ko a shekarar 2020 sai da ya haifar da zanga-zanga domin neman rushe sashen rundunar SARS a hukumar 'yan sandan Najeriya. Muslim Muhammad Yusuf, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To da zarar BBC ta samu bayani daga ɓangaren 'yan sanda a jihar ta Katsina, za mu sanar da masu saurare bayanin da suka yi. To yanzu dai ƙarfe 7 na safe ne saura minti 15 a 'yan awaki da ke Kano da kuma 'yan tumaki da ke jihar ta Katsina a Najeriya. Za ku iya sauraron.